Maka alkhairai na waɗannan nasihu da zaka gabatar mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل آه الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين, سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Ta jama'ar musulmi, kamar yadda kuka ji a wannan matsaya ta gabatar da jawabi bisa ga munasaba ta haɗuwar mu al'ummar musulmi domin yin musabaƙa ta Alƙur'ani mai girma, littafin Allah, zancen Allah wanda ɓarna ba ta zuwa ga Alƙur'ani gabansa da bayansa. Tun annabawan farko da manzanni, jawaban da Allah ya aiko suka yi wa duniya, babu wani jawabi da ya nuno Alƙur'ani ya soke shi, sai dai wajabta aiki da shi lokacin da aka aiko cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma munasabar ta kira ce ga wani taron da duk wanda ya halarta ko ya so a cikin zuciyarsa ko ya ba da wata gudunmawa ta kalmomin alheri da taimakawa, da yardar Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓa mana, za mu yi murnar wannan alherin a cikin gidan aljanna ta Firdausu da rahamar Ubangijinmu. Wannan ita ce addu'armu da fatanmu, Allah ka karɓa mana. Kuma man la yashkurun nasa la yashkurun laha, wanda mutane suka yi alheri ya ja bakinsa ya shiru ko ya burus da shi ya kaman ma bai gane ba, to wannan abin da yawa mutane sai Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ai wanda baya yaba mutane ga alherinsu, ai abinsa ya ɓaci, baya gode wa ma Allah ne. Allah ya kiyaye mu. Gaskiya fi sabilillahi ina ƙara yaban Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala, ina godiya gare shi, ya haɗa mu da mutane managarta masu albarka da alheri, musamman a wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sananniyar ƙungiya wacce Allah ya nufa Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa, aka gabatar da ita a babban birnin jihar Plateau, Jos, Nigeria, shekaru 44 da watanni da suka gabata. Allah ya ji kan malam, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Tun fara safiya muna yi wa mahaifanmu uwa da uba da wanda suka mana tarbiyar musulunci, Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa sun huta, ya ɗora ayyukansu wato a mizanin lada. Kuma an mana karantarwa da Alƙur'ani mai girma, Allah ya taimake mu, karantarwa ta ratsa zuciyoyinmu da bakunanmu da jikunanmu, sai harkokinmu Allah yana bayyana su a tsari na haɗin kai na wa'atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Allah ce ga talikai, musamman mu mutane da aljanu mukallafuna da Allah ya wajabta mana aiki da Alƙur'ani, ya ce wa tasimu, kuma ku yi riƙo, ya al'ummar musulmi masu imani, bi hablillahi, da igiyar Allah, addinin musulunci wadda ke kumshe cikin Alƙur'ani, zancen Allah, da fasara Alƙur'anin ta yankan shakku, sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fasarta mana zancen Allah ɗin da jawabansa na haƙiƙanin gaskiya, tunda shi baya furuci akan san rai. Sa'ilin nan da aikinsa da ya kwatanta mana yadda Allah ɗin yake so mai aikin. Sa'ilin nan da abin da sahabbansa ɗiban fari managartan bayi suka aikata ya tabbatar cewa yadda suka yin daidai ne. Da yadda za mu karanta sira ta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da hulɗarsa da bayan Allah da ya yi lokacin rayuwarsa, wanda din an dunkule wannan fasara ce ta Alƙur'ani mai girma. To sai Allah ya ce mu yi riƙo bi hablillahi, da igiyar Ubangiji, kar mu yi ɗaiɗaiwa. Allah ya ce jami'an, gaba ɗaya. Shi kuma Alƙur'ani baya bayar da bayani a dukunkune, sai da bayani daki-daki, don wajibi ne mai aiki da shi a fagen rayuwa duka. Wani ya zo ya ce, to me ma'anar jami'an, gaba ɗaya? Sai Allah ya ce wala tafarraqu, kada ku rarraba. Sadaka haɗuwa akan gaskiya alheri ne na duniya da lahira, rarraba kuma saɓawa Allah ne, saɓawa bayanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ne. Jama'a, mu ƙara haɗuwa akan Alƙur'ani da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama da bayanin shari'a na sanin makamar addini a littattafan fiqihun musulunci, jami'an, gaba ɗaya. Kasheji daga mahalicinmu Allah, wala tafarraqu, kuma kada ku rarraba. Sai sa jama'a na daɗa faranta mana rai. Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna daga cikin gabatarwar da ake mana abun farin ciki. Sai Allah ya rankwanta mana da ranmu da lafiyarmu muna ji ana ce haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. To muna na a haɗaɗɗiya ko?
To da haka kaga Izala, wanda ya duba wa ya kafa ta, a Sheikh Ismaila Idris, a ina? A Jos. To baka da wani birni a duniya da zaka tarar da a nan aka yi taron kafa ta in ka cire Jos ɗin, ko akwai shi?
Babu, malam.
Saboda haka Jos ba reshe ba. Bayan wannan, ciki mai haife-haife, ba kowane ɗanka ne zai ji jawabin malama da mahaifa ba. Akwai ƙiriniya. In yara na ƙiriniya su dira tsalle su yi can, su dira tsalle su yi can, to Allah ka keɓo bayi.
Amin, malam.
Bayan wannan jama'a, ina yabawa dukkan abokanan aiki, musamman Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, Sheikh Sa'id Hassan Jingir, shugabanmu na gudanarwa Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, jagoranmu na 'yan agaji Alhaji Isa Waziri Gombe, da dukkan shugabanni na majalisar malamai, gudanarwa, 'yan agaji mataki bayan mataki, tun daga ɗaiɗaikunmu maza da mata har matakin rassa da ainihin ƙananan hukumomi da jihohi da ƙasa har da ƙasa da ƙasa. Allah saka wa kowa cikinmu da alheri. Ta sannan kuma barjin na kira ma'aikatanmu na ƙungiyar nan, ba wai fa wanda aka ce shugaban majalisar malaman Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa ko na jiha kaza, a'a, muna da 'yan izalan nan gangariya, wasu mu gwamnoni, wasu mu ya wan gwamnoni, shugaban ƙasa, wasu mu shugabannin ƙananan hukumomi, waɗansu mu ma'aikata, ministoci, daraktoci, kai ba inda Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna bata ratsa ba, amma ba da ƙarfinmu ba, da ƙarfin Ubangijinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ko gabatarwar da mai gabatarwa yayi, shan mukaman ƙungiyar nan rak ya bayyana ko da na gwamnoni? Waye shugaban da ya tara mu ya ce ya ji ya gani wannan jihar ta addinin musulunci ce, ta Alƙur'ani ne, wato jihar ta Alƙur'ani ce, mu taho gida? Shine mai girma gwamnan jihar Jigawa, tarin Allah babu mai iya rushewa. Shine Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar, wanda na zauna da shi gaba da gaba ba so ɗaya ba, na san shi ya san ni, haɗuwar kuma ta alheri, wanda Allah ya taimake shi da matsaya. In ka shigo jiharsa kuma za ka ga aikace-aikace. Kana so dutse kuma ya ga lokacin gyangyaɗi yana ɗaukar ka saboda gargada ko hanya sumul-sumul. To Allah saka mar da alheri, kuma dukkan na kewaye da shi, wato wanda ya sanya shi ya zama mai lura da ɓangarori na harkar mu ta addini na musulunci, Alhaji Mustapha, Allah ya maka albarka. Ma'aikatan wannan gwamnati gaba ɗayanku, Allah ya ɗaga darajojinku. To ga mai girma gwamnan jihar Bauchi da jama'arsa, wanda tsayayyen mutum ne, in ya ji wani motsi-motsi na masu soke-soken fiƙihu, ya ce to ma'aikatan tsaro da sauran ce to ba dai a jihata ba. Da ya kaki kawai sai muka neme su muka rasa, sun bar jihar Bauchi. Man Salihu Suleiman Ningi, karantarwa ta yi kyau, ta yi albarka, Allah ya ɗaga darajarka, ya ƙara lafiya. Allah ya ɗaga darajar mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Ƙauran Bauchi. Da na waiga na waiga sai na tuno federal government ɗin ma sai da aka taɓa bashi minista Na Abuja. To, Allah ya san me yake gaba, Allah ya ɗora mu akan daidai. Bayan haka, wato wannan karatu na Alƙur'ani mai girma jama'a, gwamnan jihar Yobe ya ɗauki wani kambi da na waiga na waiga samun kamarsa sai an tona lokacin da aka sanya wa makaranta Alƙur'ani tsarga a can haka. Wato, sai kira cikin duniya ya ce dukkan makarancin Alƙur'ani to masaukinsa jihar Yobe. Jama'a, an yi haka ko ba a yi ba? Allah ya saka wa gwamna Mai Mala Buni da alheri. Mutum ne mai basira. Kuma jama'a, na gaya muku yadda mu 'yan Izala muka yi wa duniya malafa da ƙarfin Ubangijinmu. To gaskiya gwamnonin da suke sun cancanci addu'a suna da yawa. Amma dai ina yin addu'a, Allah ka tsarewa gwamna Aminu Waziri Tambuwal jiharsa daga gidadawancan da suka manta da darajar Alƙur'ani mai girma da mahimmancin gurin zama, suka yi burus da zumuncin abokan rayuwa, suke kama mutane suna kisa, suna raunatawa, suna cika baki, suna roba. Ina tunawa ranar Juma'a da ta gabata, na ce na ji wayansu daga cikin wayanda Shehu Usman bin Fodio ya ce musu ulama'us, to suna zagin wato karantar da Alƙur'ani da sunna, suna goyon bayan masu laifi. Suka koyar da raye-raye da waƙe-waƙe da sunan maulidi. Sai wani da ya ce wai shi ne gwamnan daji. Ya je ihu a je a rawa maulidi aka yi. To amma wato in ka ga abu ya ɗore na Allah ne. Shi gwamnan dajin, ina jin sarautar gwamnan ta ƙare. Ana tattauna ƙasa, ana ce ko a ina yake, ko a ina yake. In ma ya bar duniyar da ya ƙwallafa rai, in ma ya je wani kogon dutse ya kwanta, sarauta babu. To ku dawo gida a tuba daga laifi. Ya kuma matasa, jawabin Profeso da ya nuna mana yadda Allah ya bayyana littafin Alƙur'ani, cewa littafi ne wanda yake la raiba fihi hudan lil muttaqin.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Ba wani littafi a duniyan nan da wani marubuci ko wasu marubuta suka isa su bigi ƙirji su ce ga littafinsu ko ga rubutunsu ba kokwanto ciki. Wallahi duk yanda mutum sura biyu in ya rubuta, ya ninke ya aje, da safe ya sake karantawa shi kansa sai ya yi gyare-gyare. Tunda Allah ya ce la raiba fi, to zancen Allah ne. Abinda ba zancen Allah ba, akwai kokwanto, wanda ya yi ma da kansa zai gyara. Da me akwai kure, amma na Allah babu kuskure. Hudan, shiriya ce wacce ta amsa sunanta, amma fa sai ga mai rabo. Suwaye masu rabon? Allah ya ce lil muttaqin, ga masu tsoron Allah, masu tsare dokokin Allah. Allahumma ja'alna minhum. To kaga wannan jawabi da Malam Alhaji Musa sarkin kasuwar Katagum yayi, yadda yana ambata wa gwamna ga mu nan zuwa dan karatun Alƙur'ani, Take amsawa Ubangiji. Shin mu ya amsawa ko Allah?
Allah.
Shin amsawa Allah nan ta tsaya gare shi ko gare mu ko ga kowa da kowa?
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Allah ya kirayi masu imani mazanmu da matanmu. In ka ce, ai lamirin maza aka kira, to su matan waye shugabansu? Namijin ne ai. In aka kira shugaba, ai duk da wanda yake shugabanta. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka bayar da gaskiya, istajibu lillahi, ku amsawa Allah bisa ga kiran da yayi zuwa ga makaɗaita shi da ibada a fagen rayuwa duka. Allah ba da magana da mutane gama gari ɗaiɗaiku, ya zaɓi annabawa manzanni waɗanda ya ba su nagarta, as-sidqu wal amanatu wat tabligu wal fatana. Dukkan annabin Allah, manzon Allah, yana da gaskiya, yana da riƙon amana, ya isar da saƙon Allah ba ragi ba daɗe, dukkansu masu tsantsar fahimta ne, wadda a cikinsu babu wanda Allah ya mar bayani ba su gane manufa abin ba. To, walin rasuli, ku aikawa, ku karɓawa manzon nan da ya isar da kira na Alƙur'ani, iza da'akum, kar ku manta tauhidi, kar ku ce idan su biyan suka kira ku, a in Allah ya kira ku. Lima yuhyikum, game da abin da zai rayar da ku. Jama'a, ku je duk duniyan nan, ku nemi wata majalisar da zaka ganta a tsaye tsaf, a nitse, kamar irin tsaye nan da muka yi da zaman da muka yi don karanta Alƙur'ani da fahimta Alƙur'ani da san Alƙur'ani. Babu wata majalisar da ta kai ta Alƙur'anin sai wannan ta Alƙur'anin da ire-irenta a ko'ina muke cikin duniya. Allah ya ƙara mana imani da Alƙur'ani. Allah ka ba mu ilimin Alƙur'ani mai girma. Har yanzu, wato mataimaki na Waziru Sidikin Sheikh Yusuf Muhammad Sambo ya mana barka da zuwa, mai ƙanshi, mai daɗi, ‘ya'yan itacen wanda duk ya ci ya fara ɗanɗana itatuwan aljanna. Ya kira mu da gaskiya, ya kira mu da riƙon amana, ya kira mu da tausayin na baya, ya kira mu da tafiya cikin haɗin kai, ya mana kasheji daga ha'inci, ya mana kasheji daga abin da mai imani baya yi, shine ƙarya, ya mana kasheji daga yaudara da sauran abin da ya faɗa. Na ji kunji ya ba da gudunmawa wanda Allah ne kawai mai biya. Allah ka sa sakamakon mu gaba ɗaya aljanna firdaus da rahamar Ubangijinmu. To wayannan gwamnoni wanda muka ambata da sauran ƴan uwanmu, a ce Jama'atu Izalatul Bid'a ranar kawai da muka fara musabaqatul Qur'anil Karim zuwa yau shekaru suna guga shekara shekara 25. Jama'a barka barka, Izalatul Bid'a wa Iqamatu Sunna shekara ɗaya tak ba mu taɓa ɗagawa ba, har da shekarar fatalwar Iblis.
Allahu Akbar.
Ko akwai wacce muka tsallaka?
Ko ɗaya.
Ta zo ta yi haukarta, Allah ya damfara ta, ta ɓalɓalce. Allah ya ƙara rusa su.
Amin malam.
Allah ya ƙara wa musulunci ɗaukaka. Allah ka tsare mana haramaini. Allah ka keɓo bayi. Wanda ya samu magauta bai gane ba, Allah ka buɗe hanya.
Amin malam.
Wannan shugabanni namu, bai martaba sarkin Hadeja, wanda shine shugaban majalisar sarakuna, kuma a wajen sharar hanya kafin zuwansa ga mai martaba sarkin Ringim ya aiko mana Waziru Sidiƙin, gashi nan ya yi wa gaban taron ado da rawani na musulunci. Wanda aka turo kuma shine Sa'in Ringin. Allah ya muku albarka da dukkan sarakunan wannan jiha, wato ta Jigawa. Iya sani na, sarakunan Jigawa gaba ɗaya babu bara gurbi. Masu daraja ne, masu mutunci ne. Kowa ya zo ya ga yadda muke keto dare muna zuwa, dattijawa na tafiya cikin daren da rana, ya san Jigawa na da tsaro daga Allah. Allah ya ƙara muku tsaro, Allah ya bunƙasa shi a ƙasa gaba ɗaya. Kuma wato kowa ya tuna bara ai bai ji daɗin bana ba. Wallahi ni hatsaniyan nan ta duniya, in na tuno gwamnatin Buhari, na tuno wahalar da aka bamu kafin ya zo, sai in ce gaskiya tsaro ya yi kyau a Najeriya. Don na san lokacin da masallacin juma'a in za mu shiga, sai an lalube mana aljihu, har liman. Ɗarɗar ko nutsuwa? Na san ranar da rana ɗaya zamanin muguwar gwamnati aka yanka mana matasa mutum 604 a Jos, Najeriya, zamanin riƙawar muguwar gwamnati. Ga jama'a, ɗan zo za ‘yan farfaganda da ce, an yanka 40, an yi kaza, to mutum ɗaya halaka shi, kamar an halaka duniya. Masu kashe-kashen mutane, billahi la ilaha illa huwa. Kun ɗau mugun kayan da ba ku da abin da zai raba ku da masifarsa sai gaggawar tuba. Allah ya buɗe musu ƙofa su tuba. Wanda suka jajirce suke ɓarnar, Ubangiji kai raga-raga da su.
Amin malam.
Kuma wato, to mu matasan mutum 600 lokaci guda. Kaga da matasa 640 ai da bambanci. An yi gwamnatin da tumaki da awaki ma sai an bi su kara an ragargaza su, ko ba yi ba? A gaban 'yan Najeriya nake yi. To da wani lokacin da wani da bambanci. Ga gwamnan jihar Borno, ga gwamnan jihar Yobe, da gwamnan Adamawa da sauransu. Shi wato mataimakin shugaban malamanmu yana gaya mana an yi lokacin da jajircewarmu da sallah, ya ce wallahi ta jam'i dai, asuba tsatsallaka ta suka yi suna yi a gida, kuma Allah zai karɓa ya ba da lada, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ya ce amma yanzu an kai shekara 3, sallolinsu duk suna yin su cikin nutsuwa. To shekara 3 nan, ko dai a waccan gwamnatin ko a wannan, da bambanci ko babu? To da Allah kar mu rinka mantawa da godiya, kuma mu daina rauni je kadawa ya mu 'yan Najeriya, musamman mu musulmi. Jama'a, cikin tsaron ƙasa akwai mata aure ko babu? Akwai mai gidanta, ango mijin amare guda biyu ko babu? Akwai ango mijin amare uku ko babu? Akwai ango mijin amare huɗu ko babu? Akwai ango wanda in ta yi siriri matarsa ɗaya ko babu? To kaga gidan al'umma da hannunmu wajen tsaron ƙasarmu. Masu unguwanni fa, dagatai fa, hakimai fa, sarakuna fa, mu dawo tsarin jagwalgwalallen mulkin nan da ake kira demokradiyya. Kansila ba hannunsa, shugaban ƙaramar hukuma ba hannunsa, gwamnoni ba hannunsu, shugaban ƙasa ba hannunsa, majalisar dattijan da ake kira ba hannunta, majalisar dokokin ƙasa ba hannunta. Kai, in wani yana faɗa kaman kirdado ne, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya nuno mu gaba ɗaya ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Al-imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, war rajulu ra'in fi ahli baitihi Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya fa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. A wani hadisin ma ya ce wa alwaladu ra'in fi mali abihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Sai ya haɗe mu gaba ɗaya ce fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. To wanda babu sunansa a ciki ya ɗaga hannu.
Babu. Kowa ya shiga.
To me yasa idan aka je aka yi taɓargaza sai ka ce mai unguwa ya yi sakaci, kai fa? Me yasa mai unguwa sai ka ce dagaci ya yi sakaci, kai fa? Me yasa dagaci sai ka ce hakimi ya yi sakaci, kai fa? Me yasa hakimi yake ce sarki ya yi sakaci, kai fa? Mu dawo bokon. Me yasa kowane talaka unguwa da kanka ka je ka jefa ƙuri'a ka zaɓa kansila, amma duk rigima sai ka ce kansila, to kai fa? Ko kansiloli zai ce ai mu ba mu ba ne, wakilan jiha ne, to ku fa kansiloli? Wakilan jiha ku ce ai ƙasa ce, su Buhari ne da majalisunsa, to ku fa? To mu musulmi ba ma rauni je kadawa. Dan manzon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq ya ce fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. To jama'a, shi karatun in an yi a dawo a yi na kurame don a daɗa ganewa. Ka tara samari da ‘yan mata mutum goma goma, ka ce ya saurayi maji ƙarfin nan, a cikin sati 2 so nawa ka ba mahaifinka ko gyatumarka ₦200? Mutum 10 majiya ƙarfi, dattijawan sun tsufa. Ku matasa, a sati 2 ka taɓa ba mahaifiyarka ko mahaifi ₦200 a ganiyar ƙarfin nan naka? Idan kun samo amsa ku gaya mana.
Allahu akbar.
Ku tambayi yarinya da ake rainanta a gida, wayayya ta fara zuwa sakandare ko university, ku ce mata tsakaninki da Allah, da aka ba ku hutu kika zo gida, so nawa kika wanke tukunyar da kuka ci tuwo da kwanuka? So nawa kika shiga ɗakin girki kika yi ƙwalla saboda hayaƙi don ki taya gyatumarki a sati 3? Ku tambaye ta. Ko bai kamata ta yi ba? Ya wajaba ko bai wajaba? To ku zo gidan matan aure, ya ce ka taro guda 20, ya ce wance Allah ya rufa miki asiri, mata na nan sun rasa wanda zai aure su, ke gashi Allah ya baki miji, tsakani da Allah a wata biyu baki taɓa fita ba izinin mijinki ba. Kin kawo masa ruwa daidai lokacin da yake so ya sha, yana magana ya ɗora ki akan hanya, kin yi shiru kin saurare shi, a wata ɗaya baki zumbura mar baki ba. Idan ba ta yi hakan ba, nata ma'aikatar ta tsare da kyau ko ta ɓata?
Ta ɓata.
Jama'a, muna jafa labarai iri-iri. Wallahi, wayansu gwamnoni sun yi taro a gabacin ƙasar nan, suka ce to suna yaba wa shugaban ƙasa abinda suka tambaya ya ba su. Suna yaba wa security, suna ba da gudunmawa gwargwadon ƙarfinsu. To mu talakawa banda ni masu zama akan kwalbata kuna zagin gwamnoni da shugaban ƙasa, harkar fa taku akwai ɗaukan alhaki. Harkar fa akwai ɗaukan alhaki. Za fa tsaya a gaban Allah. A ce ƙasa ta lalace, a tara inyamuri da bayan rabe, a tara ɓarnar da aka yi a Najeriya, a raba gida 1000, kashi 990 da wani abu Yarabawa da Inyamurai ne suka yi. Ko da yake kukan ce ko magana ku ta masu wazi sai ku faɗa gatsar. To in dai gaskiya ce ai mun yi daidai. To aka ce yankin jama'a gaba ɗaya Billahi la ilaha illa huwa, Jos, babban birnin jihar Filato, ƙasar mu ta gado. Da muka yi zaɓe kwanakin baya, muka zaɓi ciyaman na ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. To a Jos kawai mun kaɗa ƙuri'a, mu da muke son ciyaman ɗin, ƙuri'a 162,000 muka kada marasa jama'a. Kuna ji? To jihar Anambra ce ko Imo, su kuma jiha ce, ba fa ƙaramar hukuma ba. Aka yi taro suna cika baki, ba za su yi kaza ba, ba za su yi kaza ba. Aka tsaya aka yi zaɓen, suka zaɓi gwamnan jihar gaba ɗaya da ƙuri'a 105,000. Yawa Jos ta Arewa ta ninninka su a jama'a. Kuma demokradiyyar an ce kowane mutum guda, ko namiji ko mace baligi, ƙuri'arsa ɗaya da ita za a lasafta. To an tara mu 160,000, an ce naku ƙaramar hukuma ne. Ga masu 105,000 an kira su jihohi. Ba adalci. Ka san wani rashin adalcin? Mutum 105,000 jiha ta Anambra. To jihar Kano kuma ƙananan hukumomin da irin na Jos ne sun fi wannan jihar jama'a. Za su ba da sanato uku Kano, wancan masu 105,000 su ma sanato uku. An yi rabon kura. Yawa, kai ka ce mutanen da ake wa wannan cutar ba su da baki. Shiru ɗin ta yi yawa. Wani ya ce, to wai mai rabon kura? Na ce, a kura ce da aka ba ta rabo, sai ta ce ga na kura, ga na burungu, ga na aljanar dare. To duka sunan waye?
Kura duka na ta.
To haka kafirai suke wa musulmi a Najeriya. Ga na kura, ga na burungu, ga na aljanar dare.
Amin.
To ni mun zo mu karantar da Alƙur'ani mai girma. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Wayannan gwamnoni da ire-irenku, shiru ya yi shiru. Shi kuma akwai wani ciwo ana ce ma ɗan Kano ma, aka ce ɗan Kano ma kashe mai kunya, to kafiri kenan. Inda ka ce a ji kunyarsu, to duk kayanku sai sun ce nasu ne. Mu ne da filin ƙasa, mu ne da wato amfani iri-iri da rashin kunya. Wai Ingila ce mai zagin mu, ba za a zo ƙasar mu ba, aka ce to kowa ya ci nasa. Kan kwana uku an janye.
Allahu akbar.
To ki ƙara da gaba ki ce kin janye ƙaryar da kika yi. To amma ɗan boko tsoron Ingila a gunsa, tsoron Amerika a gurin Ingila. Duk wanda corona take kashewa a duniya bai kai kamar ɗan boko ba. In suka yi ihu sai ringa sayar musu da laya 60,000, 100,000, wai maganin mutuwa. Kai jama'a, kullu nafsi.
Kullu nafsin dha'iqatul maut. Nabluukum bish-sharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un.
Jama'a, Bahaushe ya ce wai wane mutum in ji wa? Shikenan. Ba ku da maganin mutuwa. Da layar gaban ƙirji, da kamanni da jakuna wajen takunkumi baya maganin mutuwa. Allah ka keɓo bayi, Allah ka buɗe mana haramaini, Allah ka ba mu nasarar gasa Alƙur'ani mai girma, Allah ka sa mu karanci Alƙur'ani, mu fahimci Alƙur'ani, muna masu imani da shi, mu sa shi cikin aiki. Allah ka karɓa ka sa mu yi murnar wannan haɗuwa ta mu gobe kiyama a aljannar Firdaus da rahamarka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jama'a, wa'azi kenan muka saurara daga jagora, uban tafiya, uban gayya, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir. Muna addu'a Allah ya wa malam kyakkyawan sakayya. Allah ya amfanar da mu daga abubuwan da muka ci. To a yanzu ajandan mu ita ce ajanda ta 10, wanda za mu kira guest of honor, bako na musamman, wato His Excellency Bala Muhammad Kauran Bauchi, Sanata Bala Muhammad, wanda ya samu kyakkyawan wakilci, wanda insha Allah wanda zai zo ya gabatar mana da jawabi na mai girma gwamnan Bauchi, kuma jawabai waɗanda suke takaitattu. Honorable Umar Babayo Kesa, wanda shine farin jakada, muna gayyatar ka da sunan Allah, Allah ya baka nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wasu girma esco nashi, wato mataimakan shi, mai girma ko kuma wasu girma zan ce wakilan gwamnoninmu da suke nan, wasu girma wakilan sarakunanmu da suke nan, wasu girma alƙalai na wannan gasa ta Alkur'ani mai girma, wasu girma.